Mu barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na wannan rana ta Alhamis. Muna 6 ga watan Zulhaj, shekarar Hijiriya ta 1442, wacce ta yi daidai da ranar 15 ga watan Juli, shekarar miladiya ta 2021. Masu kallon da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Inda za mu fara bayyana muku da cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammad Bazoum ya kai ziyara aiki a birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire domin halartar taron ƙasa da ƙasa wanda zai ba da damar tattaunawa akan bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen duniya, wato na ci gaba mai ɗorewa da ake ce ma IDA 20. A lokacin tahiyar tasa, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya samu rakiyar shugaban gwamnati, Firayim Minista Ouhoumoudou Mahamadou, a hilin jirgi. Shugaban Majalisar Dokoki Alhaji Sani Omar ya yi wata ganawa a yau da jakadiyar ƙasar Birtaniya a Nijar, Malama Catherine Ingiliyasin. A yayin wani haɗuwar tasu, sun tattauna ne akan dangantakar da ke tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar ta Birtaniya. Haka zalika, jakadiyar ta ƙasar Birtaniya a Nijar ta taɓo batun ƙarfafa hudar dangantaka da kuma ƙarfafa hudar da ke tsakanin ƙasashen biyu, wanda ƙasashen biyu za su ci moriyarta. Haka zalika, ta taɓo magana akan zance na wajen tallafin da kuma tallafawa a kowane fannoni ga ƙasar Nijar domin kawo musu gudunmuwa da ƙasar ta Nijar za ta ci gaba. Har wa yau dai, shugaban Majalisar Dokoki Alhaji Sani Omar ya sake wata ganawar a yau da magatakarda na kwamitin, ko mu ce ƙungiyar 'yan majalisar dokoki na nahiyar Afirka da ake ce da ita IPA, Malam Idi Bubakar. Malam Idi Bubakar ya kawo wa shugaban majalisar dokoki ziyarar ban girma ga shugaban na majalisar dokoki Alhaji Sani Omar. Da farko dai ya yi mishi barka da hayewar kujerar iko na jagorancin zauren majalisar dokokin ƙasar Nijar. Haka zalika, ya mishi jaje game da harin ta'addanci da aka kai a gidansa, shi shugaban na majalisar dokoki. A yayin wannan haduwar da ya bayyana wa shugaban na majalisar dokoki da cewa wannan ƙungiya, wato da cewa wannan ƙungiya ga irin aikin da take yi: wanzar da zaman lahiya da kwanciyar hankali, ƙarfafa farkin demokuraɗiyya a cikin kwanciyar hankali da ci gaba mai ɗorewa. Daga ƙarshe dai, shugaban ƙungiyar ta IPA Idi Gado Bubakar ya bayyana cewa yana fatan shugaban na majalisar dokoki zai taya shi da addu'a na cewa Allah ya bashi sa'ar jagoranci ko yin sahihancin aiki da ingantaccen jagoranci na wannan ƙungiya ta IPA. A ci gaba da labaran namu a wannan karin, sai mu sanar da ku cewa hukumar sadarwa ta ƙasa CSC ta gudanar da wani taron ƙarawa juna sani da ya haɗa wakilan ƙungiyoyin farar hula da wakilan 'yan siyasa da wakilan al'ummar ƙasa baki ɗaya. Wannan ƙin kuwa domin faɗakar da su da waye musu kai akan mahimmancin nemo da haki idan matsala ta wakana a tsakaninsu da wata kafar watsa labarai. Haka zalika, domin bayyana musu irin mahimmancin da ke tattare da wannan kundi na hukumar CSC. Ga dai ƙarin haske ta bakin ɗaya daga cikin mahalarta taron.
Wannan kundin mun gane kamar mutane ba su san shi ba sosai. Ba su san shi ba sosai domin me? Domin shekara 2019 mun samu kaman kiraye-kiraye kaman su 15, kaman plainte kenan. Cikinsu ko guda bai aboutir ba, kaman ko guda ba a samu an kai sanction ba ko an kai detention, domin abun délai ɗin da an ka sa ciki, abun da an ka rubuta, kaman kana iya zuwa gaban CSC in abun da an kace tuman radio ko télé da shi bai wuce wata 3 ba. Sai ka ga waɗansu Har cikin wata 5 sai su zo su ce a wancan lokaci wani rediyo ko wani television ya yi min haka ko ya yi haka, ni ban yarda ba. To ka gani, wannan ba a iya a ci gaba da yin bincike. To shine yanzu muka zo muka ce to mu tara faran hula da 'yan siyasa da citoyen haka dai, 'yan ƙasa haka wanda bai da cikin ƙungiya, sai su zo su yi yanda muke yi, yanda za a yi a je gaban CSC, procedure din yanda za a yi bi a yi traitement don kowa ya ci amfanin wannan kundin.
A wannan karan sai mu isa a zauren 'yan jaridu, yayin da aka buɗe wani zaman taro a yau. Zaman taron da ya haɗa wato masu ruwa da tsaki a fannin sha'anin ɗaukan hoto da kuma haɗa hoto, wanda zai ba su damar ƙwarewa akan ayyukansu, wannan in ta hanyar fannin hoto na bidiyo. A cewar shugaban zauren na 'yan jaridu Haruna Ibrahim, wanda zai ba da damar ingancin sha'anin sadarwa a Nijar. Haka zalika, darakta janar na kafar watsa labarai ta ƙasa ORTN Malam Saidu Usman ya yaba da wannan tsari na horasu da masu ɗaukan hoto da masu haɗa hoto. Ya ce aiki ne da ke zuwa daidai a tsakaninsu, kuma wannan aikin da wannan tsarin zai ba da damar wato yin ingantaccen sadarwa a ƙasar mu ta Nijar. Yanzu haka wato kasuwancin dabbobi, a kasuwar dabbobi ana ta hada-hadar sayan ragunan layya ganin gabatarwar sallar layya. Magidanta baki ɗaya hankalinsu ya karkata a wajen sayan abin yin layya. Dabbobin suna nan bircik a cikin gari, yayin da masu saye ke ta kokawa da hauhawar farashin na dabbobi, kamar yadda za ku ji ta bakin Malam Abdulkadiri Aliyu, wanda ya zo sayan rago kuma ya kasa.
Bana dai ke kasuwan nan babu ta sosai, don ba ciniki, kiliya babu, kiliyan ba su fara tawa ba dabar. Amma dai kasuwanci kai yana nan yana ci gaba da faruwa, amma cinikin nan dai ne babu gaskiya. Ciniki kasuwa ba ta nan ga marshe sosai. Abin da ya shaye ko ina na rashin kuɗi. Rashin kuɗi shi ya kawo gaba ɗan tangarɗa da ake gani. Sai dai nan zuwa gaba da mu gani abin da Allah ka yi.
To ko yaya dabbobi yake shekarar bana da ta bara? Ya ci gaba da cewa.
A kani a gani na dai bara ta hi tsada bisa kan bana. Lalle yadda dai ni gani dai na gare ni dai ban fara saye ba, amma na ga na kawo wani ya saye, amma gaskiya na ga sauƙin shi. Don ko na ce inda an bar min shi dai wancan bai saye ba saye zane. Ni ce zan biya mai kuɗin shi inda wancan bai saye shi ba. Lalle ba ni dai kai matsala gaskiya na ga kyau ɗin shi, na ga yayi fi sabilillahi. A bana ta yi sauƙi. Ba mu san dai zuwa gaba ba abin da Allah ka yi, amma dai ga yanzu dai ke da mu gani dai gaskiya bana ta yi sauƙi bisa kan bara.
A nan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan maraice. A madadin waɗanda suka taya muka gabatar da shi, ni da na shirya na gabatar ke muku fatan mu kwana lafiya. Masu salam.